To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Haka wannan rana ma muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Wannan rana za mu iya cewa rana ce wanda za mu tattauna da Alhaji wato Sirajo Kudi wanda yake jihar Kaduna, Najeriya. Kamar yadda aka saba, za mu ji me ke tafe da Alhaji Sirajo Kudi a cikin wannan shiri namu. Wannan shiri shiri ne wanda a koda wani lokaci muke masa lakabi da wasa mai kama da faɗa. To, a wannan shiri za mu kawo muku abubuwa aƙalla kamar guda biyu. Na farko, wasan da ake fafatawa a jihar Kano na mai girma mai daraja Sarkin Kano Alhaji Sunusi Lamido Sunusi, wato mai daraja. Sannan za mu tattauna da Alhaji Sirajo a cikin wannan shiri namu. A cikin wannan lokaci za mu nemi Alhaji Sirajo kai tsaye domin mu ji da me yake tafi a cikin wannan shiri namu, me Alhaji Sirajo yake so ya faɗa. Na san idan mutane ba su manta ba, a cikin wannan shiri za ku dinga lalubar mu a tashoshinmu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram da kuma X, wato Twitter kenan, domin wato amfana da irin wannan shiri da muke kawo muku a kowane lokaci. Alhaji, yanzu haka muna neman Alhaji Sirajo Kudi kai tsaye a cikin wannan shiri namu domin mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallo, masu bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta, musamman YouTube, za ku lalube mu a tashar mu ta YouTube Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya. Haka masu bibiyan mu a Facebook, za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya da DTV Hausa. Ga Alhaji Sirajo Kudi ya shigo wannan shiri namu don mu dora daga inda muka tsaya. Alhaji Sirajo, barkanka da safiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Aliyu Muhammad, barka da safiya.
To, da fatan Kana cikin ƙoshin lafiya, sai dai za ka ɗan ɗaga murya saboda masu kallon mu, masu jin mu sosai.
tashi lafiya. Ake ta insha Allah.
Da farko za ka gabatar da sunanka.
Ibada aika.
Alhamdulillah, zan so masu sauraro da kallon mu san da wa nake tare.
Kana magana da Sirajo A Kuɗi daga garin Kaduna.
Na'am. A Alhaji Sirajo, me ke tafi da kai a wannan shiri namu?
To Aliyu Muhammad, abubuwa ne kamar guda biyu zuwa uku. Na farko dai godiya ga jagora na ɓangaren Gurmaɗa, Alhaji Mamuda daga garin Mina.
Na'am.
Akan firar da ya fito ya yi wayarwa al'umma da kai. Ina ji daɗin firar nan da kuma yadda suka fahimce mu cewar wannan fa da ya fito yana faɗa da mu ɗin nan ba wai da su kawai yake ba, wai yana ba su ɗauka cewar a'a wannan ra'ayin duka wani ba kuɗi ba ne ba, sun fahimci cewar wannan ra'ayinsa ne.
Na'am.
Wannan abin ya bana daɗi sosai ni a ɓangare na.
Na'am.
So na ji daɗin firar nan sosai, ba zan ma wannan ba saboda yadda ya fito bayanai da sai na ji daɗi, sai kuma ta gefe ɗaya sai na ji duk da dama shi ba a menene mutum ba a tsarin mumini sau biyu a rami ɗaya. Shine na kudawa janyo wannan shugaban 'yan tawayen da suka yi a jikinsu suka mai da shi mutum daga baya ba su bincike a kansa ba, inda gashi abin da muke ji yanzu babu wanda ya san inda yake kasuwanci, babu wanda ya san inda gidansa yake, babu wanda yake da lambar sa kwara ɗaya takamaimai wanda zai ce yau wannan waya ita ce lambar wani. Kullum cikin sake sabon layi ke. To kaga wannan mutumin ai abin tsoro ne. Su mun ji daɗin yanda Gurma da Arewa suka fahimci cewar wannan fa ba wai duka ra'ayinmu ba ne ba, amma dai kuskure kan mun yi shi na ɗaukar shi da muka yi a matsayin cikinmu ba tare da an je an yi bincike ba. Kamar ni yanzu, kamar yadda na gama, kafin a shigar da ni dandalin kudawa, sai da shugaba ana azumi da azumi da bakin sai taso tun daga garin Abuja har garin Kaduna, ya zo ya ga inda nake kasuwanci na, ya ga mutanen da nake mu'amala da su. Kafin ba ma wai take aka zo aka shigar da sai da aka ƙara ɗauka wasu watannin an tabbatar da duk binciken da za a yi, wannan mutum ne mai ra'ayin kansa, bakatsina ne kuma na gaskiya, wanda duk bakatsinan gaskiya babu wanda ya isa ya zai saka masa magana a baki, babu wanda ya isa ya zo ya juya shi mai abin da yake ba na gaskiya ba.
Alhaji Sirajo, Alhaji Sirajo,
Kuskuren da kudawa suka na ɗaukar wancan shugaban 'yan tawayen suka sa shi a jikinsu, duniya ta san shi, sannan ya fito ya yaƙe su, ya yaƙi duk wasu abokanan mu'amalarsu.
Haka ne. Alhaji Sirajo, duk da cewa wannan batu kusan yanzu ana batu ne na a samu daidaito, a samu sulhu, wanda yake da ku da ɓangaren su Alhaji Sarki Dan Isa bori ɗaya kuke wa tsafi. Kana ganin irin wannan batu bai kamata a ce kun ƙirƙiro ko kuma kun fito da wani salo wanda shine zai kawo daidaito da zaman lafiya, ya zama kun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya ba?
Alhamdulillah, Aliyu Muhammad, a baya firar rake na ina buƙatar sulhu, saboda a maganganu na zaka ji ina sirkawa da wasa, har ina tsokana cewar ya kamata a zo a sa mana dambe ni da shi, saboda me? Ni ba dan dambe ne, shi ba dan dambe ba ne. Me yasa wannan? A magana ne na wasa dan in jawo hankalinsa. So amma a yanzu yanda na fahimce shi, wallahi ba na fatan a yi sulhu da shi, kamar yanda yake faɗi a baya babu sulhu, to babu magana sulhu yanzu. Dalili ko shine duk mutumin da zai fito ya kalli dattijo wanda ya girme shi ko ya haife shi ya ce wai tsohon bariki, tsohon tasha, tsohon gidan gala wanda wai karuwa take yaga masa riga, ko ka kaddara duk wannan abubuwan gaskiya ne yake faɗarsa a midiya wannan, wai kai tunanin zaka zo ka tafi da wannan mutum wanda kuma wannan mutumin ya faɗi a baya cewa wa'innan mutanen daidai suke da matsayin iyayensa, kuma daga baya dawo yana faɗin wannan abun a kansu. Kuma abun mamaki ba ne, kowane tsuntsu kukan gidansa yake, ya danganta da yadda suka ɗauki iyayen nasu, da har zaka ce mutum wannan iyayenka ne, kuma daga baya ka dawo ka ga mai wai tsohon gidan gala.
Alhaji Siraju, wannan batu
za ana sa babban riga a zo a babbake kujera ai waye. Ni in mai gidan dan ba ne, wallahi biyan kuɗi zan ringa irin wannan manyan mutanen suna sa babban riga suna zuwa suna zaunawa a gidan dambe na, saboda mai ƙara daraja shi ne za a haska bidiyo a ga manyan mutane ka bala su da komai, amma gasa a gidan dambe. To wannan damben sharrin da ake faɗi akwai cikin shi karya ne ma kenan. To a kai wannan abin shine hasada shi, shine bakin cikin sa.
Haka ne.
A daina sa sabanin sauran gidajen da babu irin wa'annan masu zuwa su zauna, ka je ka kalla me ke faruwa. Duk inda aka hasko zaka ga hayaki ne ke tashi, sai ka ce a gidan biredi.
Alhaji Siraju, da farko ka ce wannan mutumin wato bara gurbi ne a cikin ku, kusan za mu iya cewa kun yi shekara kusan 10 kuna tafiye da wannan ƙungiya, kuma shi wannan mutumin kuna tare da shi, kuma yana bakin ƙoƙari kila wajen baku gudunmowa a wannan tafiya. Me yasa tun farko ba ku san cewa ba kuma ba ku faɗa ba lokacin da kuke ganin cewa kila yana amfanar da wannan ƙungiya cewa bara gurbi ne?
A'a, akwai abin da yake so ya cimmawa, amma da me da sunan ƙungiya, da kuma yake daidai lokacin da ya cimma abin da yake so, ai gashi ya fito da halinsa. Zaka zo binciki mutum abin da yake baɗili ne. Kuskuren da kawai na ce maka ƙungiya ta yi shine na rashin sanin su san waye shi, ina garinsa yake, suwaye ƴan uwansa, yana jin magana suna ko baya ji, shine kuskuren ƙungiya. Amma ba magana wai ya aka ba a san halinsa tun farko ba, inda za ka san halin mutum inda ba in ba ya fito ma da shi ba. Halinsa na zahiri na mika wannan shi muka gani, muke ganin cewa a wannan abokin tafiya ne, a zo a tafi da shi, ana buƙatar shi.
Alhaji Siraju,
amma yanzu kuma halinsa na cin mutunci, babu wani dan tashar wanda zai kalli wannan halin ya ce hali ne mai kyau, wanda zaka haɗa dukkan shugabanni ka ce wai ba su da amfani, shekara 10 kaza ba su amfanar da komai ba, kuma duk abin da za a kawo ma ba yarda za ka yi ba. Kuma kai ka zo shekara 3 kawai daga zuwa ka harkar, ka ce a shekara 3 kai kayi abin da wanda ya shekara 30 yana yi bai ba.
Alhaji Siraju,
daga shekara 30 zuwa yanzu da 'yan dambe suke cewa sana'a suka ɗauki dambe, wa ke ɗaukar, wace gwamnatin ke ɗaukar nauyin su? Su dai waɗannan ɗin da kake zagi da waɗanda ke ƙungiya da wanda ba sa ƙungiya su ne ke ɗaukar nauyin wannan abu. To kuma ba zai taɓa yiwa a supporters ɗin ba su yi ƙungiya ba, saboda me? Duk inda aka samu wata matsala za a ce supporters ne, supporters ne. Ta yaya supporters ba za su haɗa kansu su yi ƙungiya ba don magance wannan dalilin?
Alhaji Siraju, kamar a yawanci tattaunawar da shi Sarki Dan Isa yake da manema labarai, za ga yana batu, kuma batun ya kamata a ce kuma kun duba shi, yana cikin wannan ƙungiya kuma ba yana girmama kowa, duk wani abu da ake ba da na gudunmawa yana bayarwa. Amma rana tsaka saboda wani ya yi laifi wanda ba shi ne wannan laifi ba, sai aka tattaru aka cire shi ba tare da an gaya masa laifin da ya ba, aka cire shi kuma cikin manyan wannan tafiya ɗin. Har ya zuwa yanzu babu wanda ya kira shi ya ce a'a, ga laifin da kai, ga laifin da kai, ya kamata a ce ka gyara laifinka. Rana tsaka kawai aka ga an cire shi. Kuna ganin wannan bai kamata a ce an duba irin wannan batu ba, a tuntuɓe shi kafin a ce an tuge shi?
Abin da ya zo ya faɗa wa duniya kenan yanzu, jiya kenan nake jin wannan firar tashi, shi bai san me yayi ba, bai san menene ba, amma a baya ba haka yake faɗa ba. Sannan kuma a baya mun yi wannan magana da kai, me yasa ma har aka kai ga matsayin cirewa? An kai ga matsayin da yadda shugaba ya aje matsayinsa ya ce ya zo ya hau, mutane suka ci ba su yadda da shugabancinsa ba. Ƙarshe aka yi ba shugaba haƙuri ya dawo kan matsayinsa, aka ci to wanda ya tada wannan rigimar dole a cire shi daga gidan nan. Kawai wani irin tunani ne fa na yara wanda mara amfani. Ka ce kawai kai abin da aka samu a zo a kashe, a zo a kashe. In an kashe, ta yaya shugabanci zai tafi babu kuɗi? Kuma fa mutanen nan da kake cewa a zo a kashe kuɗin nan, in dai suka aje kuɗin nan fa kwandala ba amfanuwa suke da ita ba.
Misali
Ƙungiyar nan tana da asusu nata. Ƙungiyar nan in kwandala ta shiga sai an zo an nuna wa kowa. Ƙungiyar nan in kwandala ta fita sai an zo an nuna wa kowa ya take kashe kuɗin ta, ya take samun kuɗin ta. Wannan abu ne fa a fili. Wannan 1,000 ita ce har kuɗin nan suka kai wannan matsayin.
Misali Alhaji Sirajo,
Kuma an ƙyale su ne, a'a, ana ba mutane jari suna sana'a.
Misali Alhaji Sirajo,
Shikenan dan ba a ba dan ba jari ba, an ba supporters jari, shikenan ya zama laifi. Shi fa kawai damuwar yadda bai yadda da kansa ba, bai yadda da kowa ba. An yi da shi ya kawo wanda za a ba babur ya kiya, saboda yana ganin zai kawo wanda zai ci amanarsa. An yi da shi ya kawo wanda za a ba wa kuɗi kamar yadda yanzu kuɗi ake badawa duk wata ka dawo da shi har zuwa ƙarshen shekara ka biya abin da aka baka. Ya kawo mutum ɗaya wanda za a ba, ko ma ya faɗi wanda yake so a ba, ya zama shi ne dai shaidarsa. In an rasa wancan kai za a samu, amma bai yadda da kowa ba duniyar nan, ko yaran nashi ba wanda ya kawo.
Alhaji Sirajo, batun
To sai ka zo wai kana magana wannan mutum ba mutumin da ya kamata ma a tsaya ana kulawa ba ne ba, saboda maganganunsa suna nuna shi waye, bai jin kunya ya ma kowa magana, bai jin, yana ganin kamar ya fi kowa, ba yanda za a yi da shi.
To Alhaji Sirajo, batun wannan batun Sarki Dan Isa shine a wannan tsawon shekara 12 da wannan ƙungiya ta yi tana gudanar da harkokinta. Akwai membobi mabiya kenan a cikin wannan ƙungiya, kuma duk wata suna ba da monthly, wato kuɗin wata da ake bayarwa. Abin da shi Sarki Dan Isa yake kalubalanta ku shine tsawon wannan lokacin ba a taimaki mutum ba, sai bayan babu ran mutum ne za a taimake shi, ko kuma yayin tunda kana tara kuɗi ya kamata a ce a cikin kuɗin da kake tara in aka ganka da cikin wata larura a taimake ka.
Maka ni yanzu da ban shekara a dandali ba, duk wanda ya ce maka wai gashi ba a taimakon wanda yake cikin dandali, ƙarya ne. Ta hanyar da suke so a taimake shi ba ta hanyar ake taimakonsa ba. Ta hanyar shi ne a kwashi kuɗin ƙungiya a ce an ba wa wani, wanda kuma ba haƙƙin wani ba ne ba. Abin da ke faruwa, duk wanda yake da wata damuwa, ba wai sai baka da shi ba, kamar doka ne ma a ƙungiyance, duk wanda wani abu ya same shi, ko na farin ciki ko na akasin haka, a ƙungiya za a yi shela a ce to wani yana da abu kaza, zai biki, zai suna, zai kaza, zai kaza, saboda haka yan ƙungiya a fito a yi abin da aka saba. Rike-rike ake ana ni ne na fara sakawa, ya za ka faɗi sunan wani baka faɗi na ni na riga wani sakawa, ni na riga. Rike-rike ake, kaga mutane na saka kuɗin suna jin daɗi, kuma ba yankewa aka ce sai ka saka kaza ba, abin da kai Allah ya hore maka ka saka. Tun da aka fara daga lokacin da na shiga ƙungiya zuwa yanzu, ba a taɓa mutumin da ya wani sha'anin da ba a tara mai kuɗin da suka fi ƙarfin 200,000 ba. Kawai shi in ba kuɗin ƙungiya aka ɗiba aka kashe ba, shi kenan shi ba a mai yanda yake so ba.
Haka ne.
Wani irin tunani ne wannan wani? Kuɗin ƙungiya ga yanda ake da su, jari ake badawa, an ce ka kawo mutane baka kawo ba, kuma shi kenan sai ka ce kai allan baran in ba abin da kake so ba. Yanzu ka duba ba, saboda rashin bin abin da ake so ne, ya fito ya yi magana a kanka, ya fito ya yi magana akan Tambuwal, ya fito ya yi magana akan haba dan Allah Alizuma, saboda kawai ba su ga abin da kake so ba. Kai duk wanda bai bar ra'ayinka ba shikenan bai wuce zagi ba, bai wuce ka gaya mai komai ba.
Alhaji Siraju.
Wancan masters din shi bai da amfani, wannan dan jaridar da bai iya karatu ba, wancan mai gidan damban da ya suka tsiyata shi, kai su fito su ma arziki. Wani na wani arziki ne, kai duk dangin shi babu talaka da yake fito yake cewa zai azurta yan dambe.
Alhaji Siraju, misali kamar yadda na faɗa a gabatarwa, wannan batu dai dukanku bori ɗaya kuke wa tsafi, kuma babu wanda ake biya albashi a cikin wannan tafiya ɗin. Me yasa ba za ku kawo wata hanya ko kuma ku ƙirƙiro wata hanya kamar yadda na faɗa da farko ba, wanda shine zai zama haɗin kanku? Kamar yadda aka faɗa cewa wato sulhu alkhairi ne, me yasa ba za ku kowa ba zai mai da takobinsa ba, zai mai da wukarsa ba, a ƙirƙiro hanyar da za ta zama shine mafi alkhairi?
Mun yi fatan a sulhu da shi saboda muna tunanin mutum ne mai kima, mai daraja, ya san darajar mutane, amma yanzu ba yanda za a yi wanda bai girmama shekaru, wanda kuma a musulunci a girmama tsoho ko da ba musulmi ba ne ba.
To ba yanda za a mu ce wai muna fatan mu dawo mu ci gaba tafiya da shi, ba ma fata. Muna addu'a ma duk mai hali irin nasa Allah Ubangiji ya tona masa asiri, shi ma kamar yadda ya tona ma shi wannan shugaban yan tawayen asiri. Allah ya fitar mana da shi, ya nuna mana shi.
Abu na ƙarshe, Alhaji Siraju, duba da lokaci, na san wannan tafiya ta Sarki Dan Isa 'yan watannin da suka yi sun yi abubuwan da ya kamata a ce an yaba musu. Misali kamar irin taimakon masu sha'awar kallo wanda yake ba ma masu buga wasa ba ne, da kuma su 'yan wasan kansa. A 'yan watannin da ya fito ya fara wannan foundation, an ga ya yi taimako, ya ba wasu kekunan ɗinki, ya ba wasu jari aƙalla irin su kuɗaɗe irin su 100,000, 150,000, kamar irin su Ramadan Garba Ramadan wanda yake ba ma ɗan ɓangaren sa ba ne. Me isa ba za ku yaba masa akan irin wannan batu ba, ganin cewa ya ɗauke muku wasu nauyi wanda yake a ce ku ya kamata a ce kun yi wannan batu, kun yi irin wannan gudunmawa a tsawon shekarun da kuka yi?
Mun fito mun yaba masa, na yaba masa akan foundation ɗinsa, ban taɓa suka foundation ɗinsa ba, amma me nake suka shine cewar sai ya raba kan ƙungiyoyi, sai ya nuna cewar ba su iya ba, shine ya iya ga hukuncin da zai yi. Kuma wanda wannan maganar nashi fa laifi ne a dokace, ba wai dokar ƙungiya ba, dokar ƙasa ma. Saboda wannan cewa suka fi su a zauna lafiya, kai kuma ka ce a'a ba wani magana zaman lafiya, kowa ya abin da ya ga dama. Kuma kullum kullum kana cikin sukar wannan mutanen ba daidai suke ba. Kai baka fatan kai tsufan kwando, kai tsohon gidan dambe, kai baka fatan kaza, Allah ya kiyaye ka. Wannan damben da kake ƙoƙarin promoting din shi ba abu mai kyau ba ne kenan kake nufi, kake so ka gaya wa duniya? Kai fa kullum cewa kake zaka taimaki yan dambe, zaka taimaki masoya da ba zaka taimaki kaza, zaka promoting din abin kenan ya ci gaba. Kuma kace baka fatan ka tsufa kana yin shi. Oke, ba abu mai kyau ba ne kai da kuruciyarka, so kake in ka tsufa ka tuba, to wani tuba zaka yi banda ka riga ka gina abun, ka koya ma wasu yanda ake abun, ka ɗauki nauyin wasu, sannan kuma baka fatan ka tsufa kana yin shi. Ka duk wani irin maganganu tuka da warwara wanda idan yana yin su ma sai ka ga cewa wannan wai lafiya yake kuwa.
A baya da a shekarun baya da ba a san Sarki Dan Isa da fitowa kafa midiya ya yi wasu maganganu ba, za ka da yawa wasu ma ba su san shi ba. Ba ka ganin kamar fusata shi kuka yi har ya zama yanzu yake fitowa midiya ya maganganu, da kuma bayan ba a san shi da irin wannan halin ba?
Kamar yadda a farko aka ce maka muka ji a maja mai ƙarfi, ba wanda ya san menene ne takamaimai waye shi. To wannan dalilin ne ya sanya ake jin sunan nasa, saboda me yana da abin da yake son cimmawa. Yau da ya cimma abin da yake son ya cimmawa, duniya ta san sunan shi, sai ya fito ya bayyana fuskar shi, sai ya fito da asalin halinsa. Me ya fito da asalin halinsa shine ta yaya zai yi ruguza wannan abun, wa ya turo shi ma dai wai yanzu ya zo ya ruguza wannan al'adar. Sai ya fito da nufin cewar yana son ka, sannan kuma yana kushe sana'a, yana cewa bai fatan ya tsufa yana yin ta, bai fatan ya tsufa. Haba.
Abu na ƙarshe
ne a farko ya turo sunansa, wanda daga ƙarshe, wanda da yawa na kalli celebrities da yawa wanda ana jin su ƙarshe. Yanzu ka ɗauki kamar Nura Inuwa, an daɗe ana jin waƙoƙinsa, ana san yau ya za a yi a ga Nuran nan, ya dai zango ake gani a matsayin kamar shine Nura, saboda shi kyawun waƙoƙinsa. Rana ɗaya sai aka ce wannan shine Nura, kila sanadiyyar ma watsa mai asiri. Wannan tausayin kuma da mutane suka san shi, maimakon a ce ai wannan bai ma kama da bai, kuma aka ƙara san saboda wancan tausayin cutar wadda aka mai, sai ya zama ya ƙara samun soyuwa ta al'umma, ana son waƙoƙinsa, sa kuma yanzu gashi sanadiyar waƙa ga abin da aka mai, kuma ya mutane suka ƙara san shi. Ban san ko ka fahimci irin wannan abun ba.
A Alhaji Siraju,
wani wannan kalmomin naka yake son jin naka yake son, amma da zai ga fuskar ka zai ce a'a wai dama wannan shine wani.
Alhaji Siraju, kawo mana hanya.
Amfani da irin wannan damar. Sannan ina son in tura sako wurin wancan yaron nashi. Na yi mamaki matuƙa gaya, duk baka tsina asali yana tsaya kan ra'ayinsa. Wannan shi ya sanya muka sha wahala a mulkin baba, ba sai na kama suna ba, saboda me yana da ra'ayi na karan kanshi, wani ba zai zo ce mai kaza ba. Shi kuma wannan tunanin na baba ya riga ya iska tun a wancan lokacin da ya mulki yana soja. Misali ina so in ka gane waye baka tsine, to sai ne mamaki kuma wai ga wani yana ansa sunan shi baka tsine ne, amma ya fito yana wasu abubuwan wanda zaka sha mamaki, yana goyon bayan ƙarya, yana goyon bayan ƙarya. Na sha mamaki wallahi.
Alhaji Siraju, Alhaji Siraju,
duk da dai na ji dama asalin sunansa na yarinta, sannan kuma na ji wani voice da yake yawo wanda ba na fatan ya zama shi ne.
Allah ya kiyaye, bana fata, Allah ya fata a ce baka gani ne wannan. Yake faɗin wai ko mahaifinsa ya ce bar abu, in dai wane ya ce yayi sai yayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai batun da na ga yana yawo a Alhaji Sirajo, akwai batun da na ga yana yawo a kafa ta sadarwa a ƙungiyancen ku, wato a ƙungiyar ku, ana ganin cewa kamar ƙungiyar ku ba ta da wata kyakkyawar alaƙa da masu gidajen dambe, ta inda kuma ana ganin kamar masu gidajen damben nan su ne ci, su ne sha, su ne uwa, su ne uba ga waɗannan yaran. Amma sai aga kun zo kun yi kaka gida da waɗannan 'yan wasa. Misali za mu iya cewa abinda yake yawo a kafa sadarwa shine har akwai wani mai gidan dambe wanda ake ganin kamar kuna kotu yanzu tsakaninku da shi, wanda kun je kwashe masa 'yan wasa kamar yadda muka gani, kuma abin ya kai ku ga zuwa kotu. Kana ganin irin wannan ɗabi'a abin da kullum shi Sarki Dan Isa yake kalubalanta kenan?
A ra'ayina ni a ra'ayina bana goyon bayan kwashe 'yan wasa dan an samu matsala da mai gidan wasa. Saboda ni bana goyon baya wannan abin. Idan ka kwashe yau, aka ce yau yayi ma mutane alƙawarin wani da wani za su yasa, yau kuma ka zo rana ɗaya ka kwashe, kaga ka ce gidan damben za su yi mutu. Wanda kuma idan an kashe gidan damben nan fa, yaran nan baka da abin da zaka ba su. In ka ba su na wannan lokacin, nan gaba ba. Bana goyon bayan wannan, amma fa wannan ra'ayi na ne, ban ce su da suke kai ba daidai ba ne ba. Na farko kenan. Na biyu kuma, me yasa alakar ku take gyaruwa da masu gidajen dambe? Me yasa masu gidajen dambe ya kamata ka fara tambaya, me yasa ku kuka kasa haɗa kanku a matsayin ku na wanda kuka ɗauki wannan abin sana'a? Amma wasu wanda su ba ɗaukar wannan abin sana'a suke ba sun haɗa kansa, sun yi ƙungiya guda ɗaya. A ƙungiyar nan ba sa son su ji wani ya fito ya taɓa wani. Su ya kamata su fara tambayar kansu wannan abin, mu ya aka muka haɗa kanmu, su suka kasa haɗa kansu? Su da kuɗi suke samu da abu, mu kuma da babu abin da muke samu abu da abu. Su ya kamata a maida wannan tambayar, me yasa suka kasa haɗa kansu? Su haɗa kansu, wanda za su iya yin hukunci akan yan wasan nan ya zauna, za su iya yin komai, to sun hutar da mu. Muna iya komawa gefe mu zauna, iyaka mu zo mu biya kuɗin gate, in an mana alfarma mun shiga, ba sai mun biya ba, in mun ga dama mu dan wasa alheri. Saboda me? Sun haɗa kansu, sun maida abin nan, sun ɗauki ɗan wasan nan, babu cin amana tsakaninsu, wanda kowa na cin amana kowa. Kamar yadda zaka ga an ce ɗan wasa an tura mai kuɗi ya ci, su ma masu gidan dambe suna cinye kuɗin ƴan wasa. Ya faru a nan Kaduna, an biyo wani ɗan wasa za a kama shi akan ya ci kuɗin ƙungiya, kawo kuɗi, ya ce ba kuɗi. Shi ma wani ɗan wasan ya taso ya ce to ni ma ina bin ku kaza, saboda haka ba za ku tafi da shi ba, ku cire kuɗin da nake bin ku, ku ba ni canji na, ku cire a kuɗin da nake bin ku, ba ni canji.
Amma me Alhaji Siraju?
Aka yi wannan abun a nan Kaduna lokacin ana wasa, aka zo kama shi.
Alhaji Siraju.
Su ma suna cutar 'yan wasan nan, su ta ya za a yi su haɗa kansu, ƙungiyoyin damben nan su haɗa kansu da 'yan wasan nan, shi da kowa ya zo ya zauna da kowa tsakani da Allah, babu hassada, babu kyashi, kamar yadda suke cewa wani dan hasada ne, wane ya jefi wane da sunan cewa dan hasada ne wane, kuma da akan dan wasa.
Alhaji Siraju.
Ya kamata su haɗa kansu.
Alhaji Siraju, amma menene yayi zafi? Menene yayi zafi wanda har ƙungiyar ku take zuwa kotu tsakaninku da mai gidan dambe?
Ba so shiga wannan magana ba, Ali Muhammad, da Allah a ce ta.
To abu na ƙarshe, duba da lokaci, wata hanya, ka mun hanya guda biyu wacce kake gani ita ce mafita na sulhunta tsakaninku, hanya guda biyu wanda na san a matsayinka na mai fitowa kafa kana ba da shawarwari kuma kana faɗar ra'ayoyinka, gaya mun hanya guda biyu wanda in an bi ita ce lalle za a samu daidaito tsakaninku, ku zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya.
Tsakaninmu da 'yan wasa, wai tsakaninmu da masu gidan dambe ko tsakaninmu da 'yan tawaye?
Tsakaninku da ƙungiyar Ɗan Isa Foundation da kuma tsakaninku da kuma masu gidajen dambe, hanya guda biyu wanda kuke gani.
Alhamdulillah, abinda za a samu maslaha tsakaninmu da waccan ƙungiyar 'yan tawaye shine su fito su kafa karamar kudu da suka ce za su kafa, in ma babba za su kafa su kafa, su fito su yi magana a radin kansu na ƙungiyar kudawa karama ko babba ko ƙungiyar 'yan tawaye. In suka yi wannan, to mu sun rage mana aiki. Yanzu suna magana ne a karan kansu na ƙungiya, sabo ƙungiya kaza, ba suna magana a karan kanmu ba ne ba. Sannan rijista da suke cewa 70,000 ne, har yanzu ko ta foundation ɗinsu ba mu gani ba, bare mu ga ta karamar kudu. Da Allah muna son su nuna mana. So in aka yi wannan tsakaninmu da su, wannan sulhun zai yi. Amma mu ba ma buƙatar mu je na fitowa yana magana da a matsayin ni shi ba kuɗi Ma buƙatar wannan. Da Allah, kamar yadda muka dakatar da shi a kuɗin nan, yanzu mun kore shi, ba ma buƙatar shi. Magana sulhu ba ma buƙata. Sannan yan jaridar da ake ganin kamar yana ƙoƙarin sasanta, jiya ya ja tsaye wani daga cikin shugabanni, ba sasanci yake so yi ba, ƙara farraka mutane yake so yi. Kuma mun san meye matsalarsa. Matsalarsa shine mu haɗaɗɗe ƙungiya mun kalubalanci dan Warriors, yana cike da kuma dan Warriors. Wannan dalilin ya sanya yake ganin shi ma sai ya farraka mu. To insha Allah ba zai cimma nasara ba. Mun riga an yi walƙiya mun gano shi.
Alhaji Sirajo, ana ganin kamar shi ɗan jarida.
Wannan abu an yi walƙiya mun gane shi.
Alhaji Sirajo, ana ganin kamar shi ɗan jarida da kowa ne, shi mafaraucin labari ne. Duk inda ya ga labari can zai je ya nemo labari din. Ana ganin shi ɗan jarida ba shi da wani gefe wanda za a ce wannan shine nasa, wancan ba nasa, kamar yadda da yawa wasu mutane wanda ba su fahimci tafiyar ba suke kallon wasu 'yan jarida wai da kamar suna ɗaukar ɓangare. Ɗan jarida kamar ana ganin kamar na kowa ne.
Ɗan jarida na kowa ne, Aliyu Muhammad, amma ɗan jaridan da yake Najeriya a yanzu zan iya ma hasashen wannan ɓangare kaza yake goyon baya. Saboda me? Motsin ka mu idan muka gani ba sai kai magana ba, wallahi za mu iya kusan fahimtar me kake so ka cimma. Misali, kama daga kai duk wani ɗan jarida zan iya ce maka saboda akwai furucin da zaka ji mutum yana yi ana wasa. Gashi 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 gashi, ayya ayya, bai ji daɗi ba kenan. Wanda kuma ya ji daɗi ye, za mu iya fahimtar maka kowane ɗan jarida inda yake goyon baya. To wannan kuma yanzu ba wai magana inda yake goyon baya ba, a'a, yana goyon bayan wannan ƙungiyar ta ruguje saboda mai mun yaƙi dan Warriors. Mu kuma ba komai yasa muka dan yaƙi dan Warriors ba shine haɗa ƴan wasa ɓangare ɗaya su da juna. Wannan abun bai mana daɗi ba. In za a cire shi, muna fatan dan Warriors Allah ya ɗaukaka shi ya kowane ma wasan ƙwallon kafa ma ɗaukaka a duniya. Muna fatan haka, amma dai a haɗa ɓangare ɗaya su da juna, mu wannan ba ma goyon baya, za mu kuma ci gaba da yaƙa. Yanzu ba mu ma san ina Muna fatan su dawo, amma dai za mu ci gaba da yaƙar su muddin za a ci gaba da wannan tsarin.
Duba da lokaci.
Saboda ba al'adar mu ba ne ba, an shigo da wani abu sabo. Bayan da zai yi in je in roki Allah, Allah ka ba wa sa'a, kuma in ga wannan nan na roki Allah ba wannan sa'a, na roki Allah ba wannan sa'a, in ga kuma suna dukan juna. To wace addu'a ta wani ke fatan Allah ya ansa daga ciki?
Alhaji Sirajo, wanda suke wato saita mana wannan kayan na'ura da kuma daidaita wannan tattaunawa suna ɗaga mana hannun cewa lokaci ya ishe mu. Minti ɗaya, me za ka faɗa wanda ban tambaye ka ba a cikin minti ɗaya? Kar ka wuce minti ɗaya.
Aliyu Babu, iya haka ba, alhamdulillah, wanda nake son in isar na isar. So kawai dai ina ƙara kira ga wancan ƙani nawa, dan ƙani na ne kuma ɗan ɗina, da ya ji tsoron Allah, ya daina fitowa yana kare ƙarya, sannan kuma ya tsaya ya ringa aunawa a ilimance, ya gani cewar cewa wannan mutumin daidai yake koko, dan ya kamata a ji a binciki kwakwalwar shi. Dan farko na ɗauka yana cikin fushi ne, to abin da kuma ya ƙi ya daina. Yanzu ka je ka kalli firarsa da ya jiya wanda aka haɗa su da shi da shugaba, ka ji kalmomin da yake faɗi, zagi yake son yayi, ya rasa ma zai su. Kaga wannan abin ɗabi'a ce wanda ya kamata a je a binciki kan shi, a kawai lafiya yake.
Alhaji Sirajo,
goyon bayan wannan ƙaryar.
Lokaci ya riske
samu babu wanda ya isa mai abin da Allah bai mai ba.
Lokaci ya riske, Malam Sirajo, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu. Idan kuma wani lokaci ya sake ba mu dama, za mu sake lalubarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu kallon mu da sauraron Alhaji Sirajo Kuɗi kenan muka tattauna da shi a wannan shiri namu. Masu kallo, za ku lalaye mu a cikin shiri na gaba domin ɗora daga inda muka tsaya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.